Hukumar 'yan sandan ta kame mutum huɗun da ake zargi da yin garkuwa da yaron ɗan shekaru 7 mai suna Abdulmalik Chindo, wanda suka kashe shi bayan sun karɓi kuɗin fansa daga mahaifinsa, suka jefa shi cikin kogi da ke Enugada a shiyar Lafenwa a Abeokuta. Uku daga cikin waɗanda ake zargin 'yan uwa ne ga mahaifin yaron, waɗanda suka haɗar da ƙaninsa mai suna Faruk Dila, sai yayan matarsa wanda yake riƙonsa a matsayin yaro mai suna Nura, sai kuma Hassan mai sana'ar tuƙin babur da Muhammad Bello da ke sana'ar tsire.
300,000 Alhaji ya sami, amma da aka bincika kuma ni ya bani kuɗi in je ya aje mai a ɗaki na. Da ya ce ɗakin sa suspect zai kama shi. Don dama ta biyu ne da shi, yanzu bai da ko guda, kuma kuɗi aure yake so. Ni yanda ya gaya min gashi gani. Allah shine shaidan mu.
A ɗaki na ba yaro a ciki, kuma ma'aikata ma sun zo a ɗaki na.
To akwai wani Abubakar, abokin shi Hassan, wannan Hassan. Wannan Hassan wanda yake zaune nan.
Wannan farin.
Eh, ya zo daga arewa, shi ma zaman ɗan Alhaji yake yi. Ana ce mishi Abubakar. Ya zo bai da waya. Sai ya ce na ara mishi Itel ɗina, yana son amfani da waya da shi. Sai ya sa layin shi ɗaya a ciki. Yana kiran shi wannan Hassan ɗin.
Haka.
Eh, to shekaran jiya ne ya bani wayar, bayan ya gama amfani da wayar. Ya bani wayar, wayar na hannu na aka yi track ɗina aka kama ni.
Baffan yaron mai suna Faruk Dila ya shaida cewa ya kashe shi ne bisa dalilinsa na cewa yaron ya gane kamanninsa. Ya ce ya yi garkuwa da yaron ne domin tara kuɗin da zai ƙara yin aure na uku.
Sai da ya je da yaro ko ni ina nan zaune, akwai yaron da ke ma ina yaron nan na sai da sai busin kaita, amma ni yanzu a basa ni na kasa yaro yanzu.
Kai ka kashe yaron?
Eh, ni na kashe yaron.
Wani Shaibu ne?
Ni na kasa yaro yanzu.
A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ogun, sun umarci mahaifin yaron ya ba da kuɗin fansar ne domin a ceto rayuwar yaron, sai dai kash, waɗanda ake zargin sun kashe shi bayan sun karɓi kuɗin.
After collecting the money, they now discover that the boy recognized about two among them. And eventually they kill the boy and throw the corpse into this river.
A ƙarshe kakakin rundunar 'yan sandan ya ja hankulan al'umma da su dinga yin taka tsantsan, ya ce idan har ƙani zai yi wa yayansa haka, to wa za a amincewa?
If a brother can do this to his own brother, I don't know who else we are going to trust.
Al'ummar garin Sabo Abeokuta sun yi wa yaron Abdulmalik sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Liberty.